الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله a wannan rana ta Talata, rana ta 11 ga Ramadan, hijiran ma'aikin Allah 1443, daidai ga 12 ga watan April 2022, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sharaɗa Turba, Masjidu Sheikh Jafar Mahmud Adam, za mu ɗaura cikin Suratu Ali Imran, aya ta 5, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Na'am. A cikin waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta farko, aya ta 5, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. A cikin akwai tabbatar da kewayewar ilimin Allah ga dukkan komai. Sannan abin da yake bayyane da abin da ya ɓuya da abin da yake tattare da abin da yake rarrabe, duka gaba ɗaya Allah ta'ala ya kewaye da irin waɗannan abubuwan a iliminsa. Allah ta'ala ya ce: inna Allah la yakhfa alaihi shay'un. Hakika Allah ta'ala wani abu baya ɓuya gabarinsa. La yakhfa alaihi shay'un, wani abu baya ɓuya gabarin ilimin Allah ta'ala, fil ardi, a sammai ne, wala sama, ko a cikin sama. Wannan yana gwada cewa Allah subhanahu ta'ala duk wasu ma'alumatu, duk wani abin sani, duk wani motsi ko rashin motsi a sama ko a ƙasa, Allah ta'ala ya san da shi. Wannan abin a dunkule ne ko a rarrabe, abin da yake kaman a dunkule, kaman ganyen bishiya, kaga a tattare yake, Allah ta'ala ya san ƙwaya nawa ne. Wanda ya bushe ya faɗo, Allah ta'ala ya san da shi. Sannan wannan kewaya ta ilimin Allah ga dukkan komai, har abin da ya shafi al'ajinna fil butun, ɗan tayi wanda suke cikin cikin mahaifiya, wanda ganin ababen halitta baya riskar wa'annan jariran, wa'annan tayin da suke cikin mahaifa. Sannan kuma sani, ilimi na ababen halitta bai kewaye da wa'annan jariran ko kuma wa'annan tayin da yake cikin mahaifa ba. Allah ta'ala shine wanda yake jujjuya su da tausasawa. Allah ta'ala kuma shine yake kaddara ya hukunta cancanzawarsu daga wani matsayi zuwa wani matsayi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a aya ta gaba: huwa alladhi yusawwirukum, shine wanda yake suranta ku, fil arhami. Al arham jam'u arrahim, mahaifa. A cikin mahaifa, mahaifu na cikin iyaye mata, Allah ta'ala shine wanda yake jujjuya ku kaifa ya sha, yadda ya so. La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta sai shi Allah, al-aziz, wanda yake mabuwayi.
Sannan kuma wanda yake mai hikima, Alhakim, mai hikima cikin ayyukansa. Wannan ayar, faɗin Allah ta'ala, huwa alladhi yusawwirukum fil arham. Sanda Allah ta'ala yake yin halitta a cikin mahaifa, akwai matakai da ɗan tayi yake hawa daga wannan matakin zuwa mataki na gaba. Wannan matakan duka bisa surantawar Allah yake caccanzawa. A wasu sashen ayoyi na Alkur'ani, Allah ta'ala ya ba mu labari yadda yake suranta halitta a cikin cikin mahaifiya, kama a cikin Suratul Mu'minin, qad aflaha almu'minun. Allah ta'ala ya ba mu labari yadda yake suranta halitta daga ɗigon mani. Wani lokaci tana nan tana nan, sai kuma ta canza ta koma gudan jini. Wani lokaci tana nan tana nan, sai kuma ta koma gudan tsoka, sannan har zuwa matakin da za a busa rai. Kaman a cikin Suratul Hajji, Allah ta'ala nan ma ya ba mu labari yadda halittar ɗan adam da kuma halittar sauran ababen halitta masu rai, Allah ta'ala shi yake suranta ta a cikin mahaifa. To sannan a cikin hadith na al-Imam al-Bukhari, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi. Hakika ɗayan ku ana tattara halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa, a cikin cikin kuma a cikin mahaifa, tunda ita ce ƙararin makin, wata matabbata wacce take amintacciya, wacce take Allah ta'ala ya sanya mata wasu sanadarai wacce za a iya halittar mutum a cikin kwansanta. Ya ce sanda ake surantawa nutufatan, thumma yakunu alaqatan. To wannan 40 yawman, 40 yawman, sanda yana wannan nutufa zai kasance kwana 40, thumma yakunu alaqa, ya kwana 40, thumma yakunu mudgha, tsoka, ya kwana 40. Kaga 40 40 sau uku, kwana 120. Thumma yursalu ilaihi malaku, sai a turo mala'ika ya zuwa ga wannan ɗan tayin. Fayanfakhu fihi ruha, ya zo ya busa masa rai. Wa yi umaru bi arba'i kalimat, a umarci wannan mala'ikan da wasu kalmomi guda huɗu. Ga kalmomin: bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. To wannan kaga yadda Allah ta'ala yake suranta mutum a cikin mahaifa, sannan kuma sanda ya kuɓutar da shi zuwa duniya a mahaifar har an gama rubuta ajalinsa, gwargwadon shekara nawa ko kwana nawa zai yi a nan duniya, wane irin aiki zai yi a nan duniya, sannan kuma ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, an gama rubutawa. To shi yasa wannan at-taswir fil arham, suranta halitta a cikin mahaifa, aikin Allah ne, shi ya kaɗaita da wannan aikin. Ko da ka ga wani bincike na ilimi ya bayu a iya gano kwanciyar tayi a cikin mahaifa, ko a iya gano lafiyarsa ko rashin lafiyarsa, ko wani lokaci a iya gano jinsinsa, mace ce ko namiji, to duka irin abin da a iya gano kuma kwanukan da ake tsammani zai fito, to duka wa'annan wani ɗan abu ne ɗan kaɗan wanda Allah ta'ala ya yarda ya so Ya sauƙaƙe, ya huwace ga bayi su iya ganowa. Amma abin da ya shafi irin aikin da zai yi a nan duniya in ya zo, ba iya ganewa sai Allah. Abin da ya shafi ajalinsa, kwana nawa zai, likita ba zai iya faɗa ma ba. Abin da ya shafi in ya gama rayuwa ya mutu, ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, likita ba zai iya ganewa ba. Abin da ya shafi za a haifo shi da rai ko ba za a haifo shi da rai ba, likita ba zai iya faɗa ma ba. To wannan yana cikin mafatihul ghaibi, mabuɗan gaibi guda biyar. Ƙarshen Suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmus sa'a. Kaga ɗaya, sanin yaushe ne sa'a ƙarshe za ta zo, duniya ta tashi, Allah ne ya kaɗaita da wannan. Wa ya'lamu ma fil arham, shi ya san abin da yake cikin mahaifa, hakikanin sani, Allah ne ya san wannan. Kaga biyu. Wa yunazzilu al-ghaitha, da saukar ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, sannan kuma da abin da yake cikin mahaifu na daga ɗan tayi. Uku kenan. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wayannan abun guda biyar, rai bata san me za ta aikata gobe, Allah ne ya san gobe me zai same ka, gobe me za ka yi. Sannan kuma rai bata san a ina za ta mutu ba, Allah shi ya san wayannan. Inna Allaha alimun khabir. To wannan su ne mafatihul ghaibi. Kuma wannan mafatihul ghaibi ba wanda ya san su sai Allah. Wandahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. To wannan abin da yake cikin mahaifa, suranta shi a matsayin kamilul khalqi ne, zai zo da cikar halittarsa, wa naqisihi, ko zai zo da tawayar halitta, wannan aikin Allah ne. A matsayin hasanun ne ko qabih, kyakkyawa ne ko mummuna, aikin Allah ne. A matsayin zakarun wa untha, namiji ne ko mace, aikin Allah ne. Shi yasa kaga wani lokacin scanning din yakan iya nuna mace ce, sai kaga an haifi namiji. Wani lokaci yakan iya nuna XY ne, sai a haifi kuma mace, ita kuma nata XX ne. Wannan kuma EDD dama su ma sun ce expected, ba su yanke ba, expected day of delivery, expected day of delivery, ran da ake tsammanin zai fito, sai ya ƙara sati 2, sai ya rage sati 2, sai ya ƙara wata ɗaya, sai ya rage wasu satuttuka, su ma tsammani ne. Sannan bayan wannan sai batun wannan abin da yake haɗuwa ya shi a jinna ɗin. Huwa a'lamu bikum idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Allah shine mafi sani da ku yayin da kuka kasance a jinna, yayin da kuka kasance ‘yan tayi, fi butuni ummahatikum, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, Suratul Najm. Wannan zakar ko untha, ya ake samun a ce namiji ne ko mace? Abin da ya tabbata a ingantaccen hadith, a cikin tambayoyin da Ahlul kitabi suka yi wa ma'aikin Allah, a wannan tambayar, ya ake samun namiji ko mace? Abin da ya ba su ansa, idza ala maniyur rajul ala ma'il mar'a, idan na namiji yayi rinjaye, yayi sama, ala ya ɗaukaka, yayi sama akan na mace, sai a samu namiji. Wa idza ala maniyul mar'ati ala maniyyir rajul, idan na mace yayi sama, shi yayi tashi sama akan na mace, sanda suka cakuɗa, suna cakuɗa. To.
Wanda ya sama, in na mace ne ya sama to mace ce, in na namiji ne ya sama namiji ne. Haka ya ba su amsa, kuma amsa su ma sun ga a littafinsu haka ne, amma duk da haka ba su yi imani ba. Sannan kuma yana ƙara gwada ba ruwa ɗaya ba ne ba, cakuɗuwa ne. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Me amshaj? Cakuɗaɗɗe da na mace da na namiji shine amshaj, ba guda ɗaya ba ne. To duka wannan sababi ne, Allah haka ya kaddara. To a cikin malaman tafsir kamar su al-Imam Hafiz Ibn Kathir da al-Imam al-Qurtubi, hamma da al-Allama at-Tantawi mai at-Tafsirul Wasit, mai Tafsirul Wasit, suka ce wannan ayar huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, shine wanda yake suranta ku a cikin mahaifa yadda ya so. Somi somi ne da budewa da gabatarwa na mukhasama, hujja da Allah ta'ala zai kafa wa nasaran wafdu Najaran a matsayin Isa ba dan Allah ba ne. Yadda aka suranta kowa a cikin mahaifa, shi ma Isa haka aka suranta shi. Faɗan Allah huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, hadda Isa alaihi salam shi ma ya faɗo cikin nan. To wannan budewa ne ga hujjar da za a fara kafa musu, Isa fa ba Allah ba ne, Isa ba dan Allah ba ne, Isa ba ɗayan uku ba ne. Saboda haka duka wannan laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, wanda suka ce shine. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, da kuma wanda suka ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatin nasara al masih ibn Allah, suka ce dan Allah ne. Duk ba haka ba ne. Shi ma suranta shi aka yi a cikin mahaifa. Waye suranta shi? Allah ne. Yaya Allah ya suranta shi? Kaifa sawwarahu Allah, Allah sawwarahu kaifa yasha, ya suranta shi yanda ya so. Kaga Allah ta'ala shine almustahiqqu bil ibada, shi ya cancanta a bauta masa. Isa ba Allah ba ne, Isa ba dan Allah ba ne, Isa ba ɗayan uku ne na Allah ba. Isa halitta ce daga halittun Allah ta'ala da ya halitta babu baba, amma yadda aka suranta kowa a cikin mahaifa, shi ma Isa suranta shi aka yi a cikin mahaifa. Allah ta'ala ne ya suranta shi kaifa ya sha. Sannan Allah ta'ala ya ce babu abin bauta bisa cancanta in ba shi ba, tunda shi ya kaɗaita da wa'ancan ayyukan na suranta halitta gaba ɗaya a cikin mahaifa. To wannan ayat ta tattaro tabbatar da bauta ga Allah ta'ala shi shi kaɗai, sannan kuma ta nuna cewa bautar wani wanda ba Allah ba lalataccen abu ne, abu wanda yake na ƙarya. Sannan kuma a cikin wannan akwai raddi ga nasara alladhina yaz'umuna ilahiyyata Isa ibn Maryam alaihi salam, wanda suke raya bauta ga Isa. Wata dammanat ayar kuma ta tattaro ithbata hayatahu alkamilata, wato tabbatar da rayuwar Allah ta'ala cikakkiya da kuma dawwamarsa cikakkiya, wanda su kuma suka tattaro wa'annan alhayatu alhayyul qayyum, wanda su kuma suka tattaro jami'as sifat, suka tattaro gaba ɗayan siffofi almuqaddasa wanda suke tsarkakakku kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Wa ithbata shara'i'a alkibar, da kuma tabbatar da ayat ta tattaro tabbatar da shari'o'i manya-manya. Wa annaha, cewa kuma ita rahmatun wa hidayatun linnas, rahama ne Kuma shirya ne ga mutane. Wannan ayoyin ƙwaya shida sun tabbatar da wannan. Wa taqsiman nas, ta tattaro raba mutane ila muhtadin wa ghairihi, zuwa wanda ya shirya da kuma wani wanda ya shirya, wanda ya bata kenan. Wa uqubata man lam yahtadi biha, da kuma uquba ga wanda bai shiryu ga wannan ayoyin ba. Wa taqrira si'ati ilmi bari, da kuma tabbatar da yalwar ilimin Allah wanda iliminsa ya game komai. Wa nufuda mashi'atihi wa hikmatihi, da kuma zartuwar abin da Allah ta'ala ya so da kuma hikimar Allah ta'ala cikin ayyukansa. Mashi'a ta Allah, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha Allahu lam yakun. To sannan bayan wannan Allah ta'ala ya ci gaba da ce mana huwa alladhi anzala alayka alkitaba. Na'am.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Na'am. Wannan daga aya ta 7 zuwa aya ta 9 Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bamu labarin cewa huwa alladhi anzala alayka alkitaba, shine wanda ya saukar da littafi gare ka ya Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Wannan littafin shine alqur'anul qur'ani mai girma, kullahu gaba ɗayansa. Allah ta'ala ya saukan ma da shi muhukamun, kama kala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Wato littafi wanda uhkimat ayatuhu, ayoyinsa gaba ɗaya an sanya su muhkamat, ma'ana dilala, abinda ayoyin suke nunawa a fayyace yake, babu wani tashbih, duka gaba ɗaya muhkamat, ma'anonin ayoyin a bayyane suke. Wannan littafin minhu ayatun, alƙur'ani daga cikinsa akwai wasu ayoyi wanda suke wannan ayoyin muhkamatun, wato waɗanda suke tafsirin ma'anoninsu ko abinda ma'anarsu take nunawa a fayyace take. Hunna ummul kitab, wannan su ne asalin littafi na alƙur'ani, wannan ayoyin su ne asali. Wannan ku ayoyin wanda suke muhukamat, kamar abin da ya shafi ayoyin da suka shafi magana akan sallah, kamar magana akan hajji, kamar magana akan zakka da sauran ayyuka na ibadu wanda ake buƙatar dalili akan su kai tsaye. Kana ganin walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila, kaga farlancin hajji ya zo. Kana ganin wa aqimus sala wa atuz zaka, kaga wajibtin ta ya zo. Sannan kana ganin Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga wajibcin azumi ya zo. Irin wayannan su ne muhkamat. Kana ganin lizzakar mithlu hazzul unthayayn a buɗe take ita ma. To wannan su suka fi yawa, kuma su ne asalin Alƙur'ani. To wannan ihkam ɗin, muhkamat, Alƙur'ani ya tattaro a bisa ghayatul itiqan. Al-ihkam yana nufin al-itiqan, kaiwa matuƙa da kyawu, wal ihkam wal adal wal ihsan, ga kyautatawa, ga adalci, ga kaiwa matuƙa gurin hukunci. Allah ta'ala ya ce wa man ahsanu min Allahi hukuma hukuman liqaumin yuqinun. Wane ne mafi kyan hukunci fiye da hukunci irin na Allah ta'ala ga mutane masu yaƙini? To bayan wannan muhukamat wanda hunna Ummul kitab, wa ukharu mutashabihat, da kuma wasu ayoyin daban wanda suke mutashabih. To shi ma akwai mutashabihul Qur'an, wanda wannan wa kalimatu mutashabih, shi wannan mutashabih fil husni wal balagha, a cikin kyawunsa da kuma wato salon zance, wa tasdiqu ba'dahu ko wa tasdiqu ba'dihi li ba'd, da kuma yanda sashin sa yake gasgata sashi, wa mutabaqatihi, da kuma yadda yake da mutabaqa, daidai da daidai da mawafaka da juna, lafzan wa ma'anan. To wannan shine mutashabi, mai kama da juna, ba wanda yake sa wa mutane shubuha ba, yayi kama da juna. Shine fassara ta farko da aka yi mutashabi. To idan haka ne mutashabi, bayan Allah subhanahu wataala akwai arrasikuna fil ilmi, su ma sun san fassara wannan mutashabi. Idan kuma mutashabi zai tsayi a matsayin wanda ba wanda ya san manufar sai Allah, kaman haƙiƙanin tafsirin abin da ya shafi ayoyi na gaibu ko kuma ayoyi wanda suka shafi Allah subhanahu wata'ala, haƙiƙanin tafsirinsu. To kaga idan wannan ne mutashabi, da wannan ma'anar ake nufin mutashabi, to sai dai ka tsaya wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kamar yadda aka tambayi al-Imam Malik dangane da thumma stawa 'ala al-arsh, aka tambaye shi al-istiwa. To kaga da ya ce al-istiwa ma'lum, abin sani ne a cikin Alqur'ani. Wal kaifa, ya aka yi shi, majahul, ba sani ba. Wal imanu bihi wajib, saboda an ambata cikin Alkur'ani, dole kai imani da abin da Alkur'ani ya ba da labari da shi. Wasu'alu anhu bid'a, saboda salaf bisi ba wannan tambayar. To kaga wannan ma'anar mutashabihi kenan. Irin wannan istiwa, sifar istiwa yana cikin mutashabih, sanin haƙiƙaninta sai Allah. To amma idan ka ɗauki mutashabih ba a wannan ma'anar ba, ma'anar mutashabi ka ɗauke ta kaman fil husni, a kyawunsa yayi kama da juna, mai kamanceceniya, wal balagha, da sanan zance, wa tasdiqi ba'dihi li ba'd, yanda sashin sa yake gasgata sashi, da mutabaqa, kwafi da kwafi, kaman babawan burmi da yake da shi, lafazan wa ma'anan. In ka ɗauke shi haka, to sai ka tsaya wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm, sai ka tsaya ana, sai kuma ka ce yaquluna rabbana. Wannan su ma arrasikuna fil ilmi sun san irin wannan ma'anonin. To sannan Allah ta'ala ce wa ukharu mutashabihat, wasu daban kuma ayoyin na Alqur'ani mutashabihatu ne. Fassara biyu na mutashabihatu, ko dai masu kama da juna cikin kyawu na zance, masu kama da juna ta yadda sashi yake gasgata sashi, kaga sun yi kamanceceniya, masu kama da juna cikin lafazi da ma'ana, Wannan fassara ta farko mutashabi, ko kuma mutashabi wa'anda tafsirinsu bai bayyana ba, tafsirinsu akwai shubuha a ciki, bai bayyana ba, kamar muhukamat bai bayyana ba. Allah ta'ala shi ya san haƙiƙanin wannan mutashabi. To tafsiri ƙwaya biyu ne. To sannan sai Allah ta'ala ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun. Wato idan ka ɗauki shi ɗin minhu ayatun muhukamat ay wadi'atud dalala, wanda abinda suke nuni da shi ayoyin a fayyace yake, a fayyace yake abinda suke nuni da shi. Sannan laysa fiha shubaha wala ishkal, ba su da wani rikitarwa, su ne muhukamat. Wannan su ne wato asalin Alkur'ani, wanda shine ginshiki asali wanda ake komawa zuwa gare shi idan abu ya rikitar don a gano ina dalilin yake, wanda su ne mafiya yawan ayoyin Alkur'ani. Daga cikinsa kuma akwai wasu ayoyin ukhar daban mutashabihat, ai wanda su kuma akwai iskali, zaka ga yaltabisu ma'anaha ala kathirin min al'adhan, tunani gurin risko ma'anarsu sai kaga suna da rikici. Likauni dalalatuha mujmala, saboda ita kuma dilalata abinda take nuni akai mujmala, ba a fayyace yake ba, kishiyar fayyatacce ne, ma'ana a tattare yake, ba ka iya gane ma'anar sai ka koma gun wayancan muhukamat ɗin, wanda su ne asulul kitab ake koma musu idan an sami mutashabihat. To sannan za ka ga su irin wannan, aw ya tabadaru ila ba'd al-afhami ghayr al-murad biha, sai kaga tunani ya tafi da sauri zuwa wata ma'ana wacce ba haka ake nufi ba da wannan ayoyin. Su ne mutashabihat. Tunaninka ya tafi zuwa wata ma'ana a bisa ita ce ma'anar wannan mutashabihat ɗin, ashe ba ita bace. To wannan falhasilu abinda kawai yake tabbatacce, anna minha ayatun bayyana a ciki wadiha likulli ahad. Alqur'ani akwai ayoyi bayyanannu fayyatattu ga kowa da kowa zai iya gane su, sune muhkamat. Wa hiya al-aktharu, su suka fi yawa, allati yurja'u ilaiha, ake koma musu dan a ɗauko hukunci, saboda su suna nuna maka hukunci kai tsaye. Wa minhu, daga cikin Alqur'ani ma akwai ayatun, wata ayoyi wacce tushkilu, take rikitarwa, ala ba'din nas, a bisa sashin mutane. Fal wajibu fi hada, abin da yake wajibi cikin wannan, an yuradda al mutashabihu ila al muhkami, sai a dinga maida wannan mutashabi zuwa muhkam, wal khafi ila al jali, a riƙa mayar da abin da ya buya zuwa wanda yake fayyatacce ya bayyana. Fa bi hadhihi tariq, da wannan hanyar, yusaddiqu ba'dahu ba'da, zaka ga sashin sa yana gasgata sashi. Sai kaga idan ka maida wanda yake da iskalin zuwa ga wanda ba shi da iskali dan ka nemo fassarar mai iskali din, sai kaga wanda bai da iskalin ya gasgata mai iskalin. Kaga yusaddiqu ba'dahu ba'da, muhkam ya bayyana mai mutashabi, tunda shi muhkam din su ne suka fi yawa, kuma shine ginshikin da ake komawa. To sai dai ay yahsulu fihi munaqadatun, ba za ka ga ana samun munaqada, warwarar juna, wata aya tana warware wata ba, a'a, ba za ka samu wannan. Wala mu'arada, ba za ka samu tunkuɗar juna, karo da juna, wata aya tana cin karo da juna ba, ba za ka samu wannan ba. Walakin nan nasa, sai dai mutane in kasamu, sun rabu, ila firqatayn. Na farko, firka ta farko, ɓangare na farko, sun rabu ɓangarori biyu. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, kaga ɓangare na farko. Amma waɗanda a zukatansu akwai zamiya, shine zaigu. Idan da zamiya a zukatansu, Ai mailun, ai karkata, anil istiqamati, gabarin daidaituwa. Waɗanda a zukatansu akwai karkacewa gabarin daidaituwa. Ta yaya? Ta yadda za ka ga fasadat maqasiduhum, manufofinsu sun lalace. Wasara qasduhum alghai wa dalal, ƙudurinsu da nufinsu ya zama ɓata ne da ruɗu kawai. Wan harafat qulubuhum, zukatansu sun juya sun canza, an tariqil huda war rashad, sun bar tafarkin shari'a, sun bar tafarki na daidai. To irin wayannan wanda aqidarsu ta canza, zaka iya sa a ciki kamar su khawarij, kamar su mu'tazila, kamar su jahamiyya, kamar su shi'a, kamar su murji'a, kamar su qadariya, kamar su jabariya, kamar hashawiyya, kamar karramiya. Duka wayannan sun sami inhirafi daga waɗanda za su kore wa Allah sufofi a irin cikin mutashabihat ɗin, irin ayoyin kamar misali al-istiwa thumma stawa ala al-arsh. Ai kaga an tambayi al-Imam Malik istiwa, to wannan thumma stawa ala al-arsh tana cikin mutashabih, wa ukhar mutashabihat, thumma stawa ala al-arsh tana cikin mutashabih. To amma kaga su saboda su korewa Allah sifa sai su ƙara wata lamun, maimakon istawa sai su ce istau la, istau la, sun ƙara lam. Kamar yadda mawaƙi ya ce umiral yahudu bi an yaqulu hiddatun fa abaw wa qalu hindatun, sai suka ƙi su ce hidda, sai suka ƙara nunu sai ta zama hinda. Kadhalika al-jahamu lamma qala istawa, da lokacin da aka ce istawa su ma sai suka ƙara lam suka ce istaula. To kaga da waccan nun ta yahudu da wannan lam na jahamu duka sun ƙara ne ba don komai ba saboda su yi inkari. Irin mutashabihat wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, kaga Allah yana da khulla, don su kore wannan sai su juya su ce wattakhadha Allaha, kaga wattakhadha Allahu ne Ibrahimu khalila, Ibrahim ne ya riƙe Allah a matsayin khalili, ba Allah ne ya riƙe Ibrahim a matsayin khalil ba, yake da sifa ta kulla. Kaga duk wannan mutashabihi ne. To fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu, ya za su riƙa wannan ittiba? Ay yatrukuna al-muhkam, sai su riƙa barin muhkam alwadih wanda yake fayyatacce, wa yadhhabuna ila al-mutashabih, sai su riƙa bibiyar fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanda ya zama mutashabihi na alqur'ani shi suke bibiya, shi suke bibiya, saboda a zukatansa akwai me? Akwai zamiya. Sai su bar mutashabih su tafi zuwa, sai su bar muhkam sai su dinga bibiyar mutashabih. Sannan kuma wa yu'akkisuna al'amra, sai su riƙa faɗan akasin al'amari yadda Allah ya so. Sai kaga fa yuhammiluna al-muhkama 'ala al-mutashabih, sai su riƙa daura muhkam akan mutashabih. Dan me suke wannan? Ibtigha al-fitna, dan nufin fitina, saboda suna nufar fitinar wa za su fitina waɗanda suke kira zuwa ga aƙidarsu. Shine ibtigha alfitnata, dan nufin su fitini waɗanda suke kira dan su faɗo cikin wannan da'ira. To kaga irin wannan kamar ma'anan mu'tazilanci, kaga akwai ayoyi da yawa wanda zaka ga irin wannan masu aƙidar sun bibi mutashabi don su fito da hujja su nuna aƙidar da suke kai mai gaske ce, sai su dinga bibiyar irin wannan mutashabihi din. Dan me? Ibtiga alfitna, dan nufin su fitini wa'anda suke kira zuwa ƙaulinsu. Fa innal mutashabih, shi wannan mutashabiha tahsulu bihi alfitnatu, fitina tana tabbata da shi bisababil ishtibah, saboda Wato rikitarwa da iskali alwaqi'u fihi, wanda yake afkuwa cikin mutashabi. Wa illa, idan ko ba haka ba, fal muhkam as-sarih, fal muhkam as-sarih, wato wanda yake fayyatacce muhkam, laisa mahallan lil fitna, shi ba mahallin fitina ba ne ba, saboda shi a fayyace yake, dalla dalla ne. Ana ce maka wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu, sudusu ɗaya bisa shida a fayyace ne, 1 over 6. In ka ji an ce as-sulusu, ɗaya bisa uku, a fayyace yake. As-sumun, ɗaya bisa takwas, a fayyace yake. As-sulusu, biyu bisa uku, a fayyace yake. As-sulusu, ɗaya bisa uku. Suluthani, falahuma suluthani mimma tarak, biyu bisa uku a fayyace yake. Nisfi, rabi, a fayyace yake. To kaga duk wa'annan irin abin da ya shafi adadi, ai kaga muhukam ne, a fayyace yake. To sannan in an ce qul huwallahu ahad, kaga ahad a fayyace yake, adadi ne. Allah ta'ala ce, Allah ta'ala ahad, shi ɗaya ne, fayyataccen abu ne. Amma yanzu idan aka ce waja'a rabbuka wal malaku, mala'iku su zo, Ubangijinka ya zo, to kaga Ubangiji ya zo, kaga wannan mutashabihi, zuwan Allah, Allah ya zo, tunda Allah ya kewaye ga dukkan komai. An ce mala'iku za su zo, Allah zai zo. Kaga zuwan Allah da na mala'iku ya sha bamban, tunda su mala'iku ababen halitta ne, shi kuma Allah mahalicci ne. Zuwan mahalicci da zuwan ababen halitta kaga ya sha bamban. Kaga zuwan mahalicci shi ya bar wa kansa sanin ya zai zo, to ka bibiya zai zo, kaga wannan yana cikin matashabi. Kaga bibiyarsa, bibiyar irin wannan ka ce sai ka fassara shi, kaga ibtiga alfitina ne, dan nufin fitinar waɗansu ne. To sannan wabtigha'a, bayan wannan mujmal, a shi wannan muhkam ba mahalli ba ne na fitinar wani, saboda fayyatar gaskiya a cikinsa ga wanda duk ya nufin bin gaskiyar zai ganta ƙururu. Amma shi wancan ba ta fayyaci ba tukunna, sai an nemo muhukam an yi bayaninta. To sannan wabtiga a ta'awili, da kuma nufin fassara shi, wanda kuma wannan fassarar wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san fassarar wannan mutashabihi din banda Allah. To mala ya ce lil mufassirina fil wuqufi ala ismul jalala, faɗin sa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, wannan a tsaya a nan cikin faɗin sa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, mufassiruna suna da qaulan, zantuka ƙwaya biyu, wanda jumhur na mufassiruna yakifuna indaha, suna tsayawa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Jumhur na mufassirin a nan suke tsayawa. Wa ba'dhum, su kasashin masu tafsir, ya'tifu alaiha, yana ƙara jonawa warrasikuna fil ilm, sai ya tsaya wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warrasikuna fil ilm, a nan zai tsaya. Ba wanda ya san fassarar wancan mutashabihi sai Allah, sai masu ƙarfi cikin ilimi. Kaga kenan in a wannan tsayawan ne har arrasikuna fil ilmi sun san tafsirin mutashabihi. To sai ka ɗauki mutashabi kamar na husnul usulub, kamar na al-itqan, kamar na yusaddiqu ba'dahu ba'da, da kuma al-balagha, da kuma mutabaqa da yake da shi, haka zaka ɗauka. Amma idan sanin haƙiƙanin mutashabihi ne, irin wayannan waɗanda suka shafi ghaibiyat ko suka shafi kai tsaye abin da ya shafi Allah subhanahu wata'ala, kaga wannan sanin tawilinsa sai Allah kawai. To shi sa malam ya ce wa dhalika kulluhu mu'tamal, ko ka tsaya kan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ko ka sa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm, dukkaninsu abu ne mai ɗauka.
Sani sai Allah, sai masu ƙarfin sani. In urida bihi, idan ana nufi da shi ta'awil ɗin, ilmu haqiqati shay wa kunhihi, sanin haƙiƙanin abu da kuma ya yake, to kana sawabu, abin da yake daidai, alwuquf ala illallah, a tsaya kan illallah. Idan ana nufin sanin haƙiƙanin wannan, kamar haƙiƙanin istiwa, ko haƙiƙanin jin Allah, ko haƙiƙanin ganin Allah, ko haƙiƙanin yadda Allah zai zo a ranar alkiyama, ko haƙiƙanin wani sifa ta zati, kamar bal yadahu mabsutatan, ko kuma innaka bi a'yunina, ko kuma was samaa banainaha bi aidin, ko kuma yadullahi fawqa aydihim. Kaga yadullah, hannun Allah, kaga ɗaya ko bal yadahu, hannaye ƙwaya biyu. Sannan kuma lima khalaqtu biyadai, hannu biyu. Sannan kuma wasama'a banainaha bi aidin, duk da wasu sun fassara aidin bi quwwa. To kaga wannan in sanin hakikanin wannan shine ta'wil, to kaga wannan ka tsaya wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah shine sawab, shine daidai. Tunda sanin hakikanin, ko kuma a ce misali illa btigha'a wajhi rabbihil a'la, fuska, ko kuma a ce yawma yukshafu an saqin, wannan saq. To kaga duk irin wayannan idan sanin hakikanin su ne, shine at-ta'wil ibtiga al-fitna wa ibtiga ta'wili. To in dai wannan wa ma ya'lamu ta'wilahu, in dai ta'wil yana nufin sanin hakikanin wannan, to ka tsaya wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, shi yafi. To amma li'anna al-mutashabih alladhi ista'thara Allah bi ilmi kunhihi wa haqiqatihi, saboda mutashabih wanda Allah ta'ala shi ya bar wa kansa sani kawai da sanin haƙiƙarsa. Misalin haqa'iqu sifatillah wa kayfiyatiha, haƙiƙar sifar Allah da ya take, wa haqa'iqu awsafi ma yakunu fil yawmil akhir, haƙiƙanin abin da zai kasance a ranar lahira, wa nahwi dhalik, fa hadhihi la ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah. To sai ka tsaya wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, a nan da ka tsaya. Wala yajuzu at-ta'arrud lil wuqufi alaiha, baya halatta a bijirewa tsayawa akan nan, li'annahu, in dai saboda shi wannan, li'annahu, saboda shi, ta'arridun lima la yumkin ma'rifatu, saboda idan kai wannan kayi bijira ne ga abin da ba zai yi ba saninsa, saninsa ba zai yi ba in ba ga Allah ba. Kama su ila al-Imam Malik rahmatullah an qawlihi ar-rahmanu ala al-arshi istawa, faqala as-sa'il, sai mai tambayar ya ce kaifastawa, yayi daidaita? Faqala Malikun, sai Maliku ya ce al-istiwa'u ma'lum, shi da wannan istiwa'in abin sani ne a cikin Alqur'ani, an faɗa, ma'lum, abin sani ne, ilimi. Wal kaif, ya kuma aka yi shi, majhul, abin jahilta ne. Wal imanu bihi wajib, yin imani da shi dole ne, tunda sabata fil Qur'an, ya tabbata al Qur'an, dole ya imani da shi. Wasu'alu anhu bid'atun, a dinga tambaya ya aka yi shi kuma bid'a ne. To fa haka za yuqal, haka ake faɗa fi sa'iris sifat, cikin sauran sifofin, liman sa'ala an kayfiyatiha, ga wanda ya tambayi ya take, ya take, sai ka ce masa kamar yadda al-Imam Malik ya faɗa ga waccan sifar. Idan wani ya ce sifatul basar ko sifatul sam'i, ya hakikanin ta yake? Sai ka ce mata shikenan ma'lum, tunda inna Allaha sami'un basir, kaga ilimi ne ya tabbatar da wannan a cikin Alqur'ani. Ya kuma take? Majahul, ba sani ba. Imani da wannan sifar wajibi ne. Sannan kuma ka riƙa tambayar ya take fararren abu ne. Ajili gana abun su jamhur a sa'il umur al-mutashabihat, sai.
A cikin ilimi na sanin Allah ta'ala, sai su imani da wannan. Wa yakiluna al-ma'ana ila Allah, sai su wakkala sanin ma'anar bayanin wannan yana ga Allah. Saboda haka fa yusallimuna, sai su miƙa wuyansu ga Allah, wa yaslamuna, sai su kuɓuta, ba su afka cikin fitina ba. Amma wanda zai riƙa bibiya yana kallafa wa kansa sanin abin da Allah ne ya bawa kansa sani, ai kaga ya afkar da kansa cikin fitina. Wannan ɓangare ɗaya kenan, firka ta ɗaya. Sai firka ta biyu, wa in urida, idan kuma ana nufin bit ta'wil wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, idan wannan ta'wil ana nufin at-ta'wil yana nufin at-tafsir, tunda tafsir zai iya zama at-ta'wil, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da Ibn Abbas, Allahumma allimhu al-kitaba wat ta'wil, Allah ka sanar da shi alqur'ani da fassara ta alqur'ani. To sannan a cikin suratu Yusuf kaga mafarki sai aka ce ta'awil, ta'awilul ahlam, fassara ta mafarki. To idan ana nufin at-ta'wil at-tafsir, to kaga wannan shi ma yajuzu al-wuquf, a ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war-rasikhuna fil ilm, la iya tsayawa ana idan ta'wil yana nufin at-tafsir wal kashf, da kuma yaye abin da yake lulluɓe, wal idah, da kuma fayyacewa. Kana sawabu, sai zama daidai atafur rasikhuna ala Allah, kai atafi, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war rasikhuna fil ilm. Kaga an yi atafur rasikhuna ala Allah, sai zama ar-rasikhuna fil ilm war rasikhuna fil ilm ma'tufun ala ismil jalala, fa yakun, sai ya kasance Allah, shi Allah, kada akhbara, ya ba da labari, anna tafsir al-mutashabih wa raddihi ila al-muhkam, wato tafsirinsa mutashabih da kuma mai da shi zuwa muhkam, wa izalatu ma fihi min ash-shubha, da kuma gusar da shi, gusar da abin da yake cikin mutashabi na daga shubha, la ya'lamuha, ba wanda ya san wannan tafsirin, ba wanda ya san yanda zai iya kada wannan shubhar, illa Allah, sai Allah, warasikuna fil ilm, sai masu ƙarfi a cikin ilimi. Yanzu idan ka zo musu da abin da yake ya ɓuyan maka, sai su fayyace maka shi ta hanyar wata aya, sai su fayyace maka shi ta hanyar ɗauko sunna su fassara maka shi, sai su fayyace maka shi ta hanyar me? Ta hanyar gusar da wannan shubuha din, saboda su suna da ƙarfin sani, sun shiga sun fita sun ƙoshi da ilimi. Kaga wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm, ba wanda ya san fassararsa sai Allah, sai waɗanda suke da ƙarfin ilimi wanda suka ƙoshi da sani. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu wanda yake wa'azantuwa da wa'azozin Allah, babu kuma wanda yake faɗakuwa da abin da Allah ta'ala ya faɗakar da mutane na daga nasiha da koyarwa, illa ulul albab, sai ahlul uqul, sai ma'abotan wato hankali. Wa khulasatu bani Adam yasilu tadhkir, sannan kuma khulasa bani Adam, ‘ya'yan Adam, yasilu tadhkiru ila uqulihim, wa'azi yana wato saduwa ne zuwa hankulansu. Fa yatadhakkaru, sai kaga sun wa'azantu, ma yanfa'uhum, abin da zai amfane su, fa yaf'aluna, sai su aikata, wa ma yadurruhum, abin da kuma zai cutar da su, sai su wa'azantu, fa yatrukuna, sai su bashi. Wa amma man adahu, amma waɗanda ba masu hankali ba na cikin bani Adam, fahammuhum alqushur allati la hasila laha wala natijata tahtaha, zaka ga burinsu kullum bawo, ba tataccen abun ba, bawon ba ɗan ƙwayar ba, wanda wannan bawon kuma la hasila laha wala natijata tahtaha, a ƙarƙashin bawo ba abin da zai taso ya tsiro, a ƙarƙashin bawo babu wata natija. Amma ulul albab ba bawo suke ɗauka ba, ƙwayar suke ɗauka, sai su wa'azanta da ita. To wannan a cikin wannan ayoyin Subhanahu wata'ala ya ba da labari dangane da abin da ya shafi arrasikina fil ilm, su suna yin addu'a, suna cewa rabbana la tuzigh qulubana, la tuzigh. Kun ga akwai wa ammal ladina fi qulubihim zayghun, az-zaygh, la tuzigh. Asalin wannan la tuzigh an ɗauko shi ne daga zaygh, zamiya. Ai la tumilha, kar ka karkatar da zukatanmu ga barin gaskiya. Ba'da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu zuwa tafarki madaidaici. Wa hab lana min ladunka rahama, Allah ka ba mu kyauta daga gurinka, rahmatan, ta rahama, ai azimatan, ai mai girma. Ka datar da mu da alkhairai, ka sha ka makance mu da ita wannan rahamar taka daga me? Daga afkawa cikin almunkarat. Innaka antal wahhab, hakika Allah kai ne mai yalwar baye baye, shine alwahhab, mai yalwar baye baye, mai yalwar kyauta, shine wasi'ul ataya wal hibatu, wasi'ul ataya wal hibati, mai yalwar baye baye da kyaututtuka, kathiral ihsan, mai yawan kyautayi, wanda yake kyautarsa ta game gaba ɗayan halitta. A amma judu, amma juduka jami'al bariyat. Rabbana innaka jami'un nas. Allah ta'ala, hakika kai ne mai tattara mutane, liyaumin, dan wata rana wanda la raiba fi, babu kokonto cikin zuwanta. Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah ta'ala baya saba alƙawari. Wannan tattarawa zai tattara su ne, shine famujazihim bi a'malihim, zai saka musu da ayyukansu. Wannan ayyukan nasu hasaniha wa sayyi'aha, da kyakkyawa da mummuna. To Allah ta'ala yayi yabo akan masu ƙarfi cikin ilimi da sifofi guda bakwai. Na farko, wannan shine unwanu sa'ada, sa'adatul abd, wanda wa'annan na farko sifar al-ilmu alladhi huwa at-tariqul musilu ila Allah. Ilimi shine tafarkin da zai sadar zuwa ga Allah. Da ilimi ake saduwa zuwa ga Allah ta hanyar sanin shari'o'insa, wanda har zaka ga mutashabihat suna karkade shubuhat jiki da yake tattare da ita, su fito da ita fili ga sauran mutane. Su arrasikuna fil ilm, cikin wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warrasikuna fil ilm. Na biyu, ar-rusukhu fil ilm, suna da kafa da tabbatuwa cikin ilimi. Wannan kuma wata daraja ce da take karuwa akan ilimi tsagwaro tsantsarsa. Idan aka samu tsantsar ilimi, to idan aka samu kafa da kafuwa da rusukh a cikinsa, to ya fi wannan mujarradul ilm. Kaga shi ma wannan yabo ne, wanda kuma idan aka samu wannan, fa innar rasikh fil ilmi, wannan ya qatadi a zai iya zama kuma arifan. Sun yi itirafi, sun tabbatar Allah yi musu baiwa ta faɗin su rabbana la tuzigh qulubana. Sannan abu na shida, annahum ma hada sa'aluhu rahmatahu, sun tambayi Allah, sun roƙe shi rahamarsa, almutadamminatu husula kulli khairin wanda fa'i kulli shar, wacce take tabbatar da samuwar kowanne alkhairi da tunkuɗa duk wani sharri. Abu na bakwai, Allah ta'ala ya ba da labari ga imaninsu ga ranar lahira. To kaga wannan abu ne babba, shi sa muke roƙo Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Abu ne ba ƙarami ba, duk wani alkhairi ya tattara cikin nan. Man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Allah ya ba mu kafa a cikin ilimi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد.